Shirin Farin Wata Sha Kallo yana ɗaya daga cikin shirin da ake kallo, musamman abin da ya shafi YouTube. Zango na farko ya kai ƙarshe, a inda a wannan watan ne da muke ciki na Agusta ake ɗauka zango na biyu na wannan shiri na Farin Wata Sha Kallo. Shirin da ya ƙunshi 'yan wasa da dama. Domin tabbatar da ganin yadda ake ɗaukar irin waɗannan shirye-shirye, mun garzaya gurin a inda muka same su suna ɗaukar wannan aiki. Kamfanin dai da yake ɗaukar wannan aiki shine Prince Zango Nigeria Limited. Adamu Abdullahi Zango shine shugaban wannan kamfani kuma shine wanda yake ba da umarni na wannan shiri. Mun zanta da shi a inda ya fara muna bayanin abin da ya shafi wannan shirin na Farin Wata Sha Kallo.
Za ku sha kallo don abin da muka tattara muka haɗa muku a cikin season 2 ya fi ƙarfin a haɗa shi da season 1. Dama haka mu muke son yin fina-finan mu, musamman na kamfani na Prince Zango Production Nigeria Limited. Za ku ga yawancin fina-finai suna farawa ne a taku a hankali kafin su yi zafi. To a season 2 mun haɗa abubuwa da yawa. Mun fita daga ɓangaren harkar waƙa kaɗan ne kamar yadda muka saka shi da yawa a cikin season 1. To a wannan ɓangaren akwai soyayya, akwai siyasa, akwai harkar waƙan still da shauransu dai. Kai abin dai sai kun gani, kada ku bari a baku labari. Insha Allah za mu ƙarasa muku episode guda uku daga cikin season 1 da ba mu sakar muku ba. Dama mun tsaya a episode 10 ne saboda mu ga yadda fim ɗin zai karɓa gurin al'umma kafin mu ci gaba. Kuma thank God, fim ya karɓi fiye da yadda muke tsammani. Yana cikin jerin fina-finai guda uku da ake yayin su a wannan zamanin a tashoshi da dama na haska wato fim mai dogon zango. Fim ɗin nan zai fara zuwa muku shi cikin September insha Allah. Na gode.
Bayan mun gama zantawa da shi ne wasu daga cikin jaruman da suke taka rawa a cikin wannan shirin, akwai Adam Adam wanda aka fi sani da Abale. Shi ma mun zanta da shi, ya bayyana mana rawar da zai takawa a cikin wannan shiri.
Eh, gaskiya dai ina wa dukkanin masoyanmu na faɗin duniya da suke kallon fina-finan mu a ko'ina suke, ina masu albashir da cewa Farin Wata Sha Kallo season 2 na bayyana, ina ciki. Saboda haka da yaddar mai duka su subscribing akan channel ɗin da ake haskawa. Ranar da za a fara haska kowa zai sani, lalle su kalle shi saboda an fafata, an yi abubuwa da yawa. Ni kaina an canza ni saɓanin yacce nake, an canza ni abubuwa. Za a ganna da su ɗan kunne da wasu sarƙoƙi, uwa na ɗaure kare, duka haka da sauransu. So gaskiya an canza. Za a ganna da mota, tafka tafkan motoci, ina daba ta iya ne. Gaskiya akwai sabon abu, akwai abubuwan da ban taɓa yin su ba sai a nan gaskiya. So insha Allah za a karɓa abubuwa, za a ci gaba da nishaɗantuwa saboda darabba na ba wahala.
Zahardini Sani shi ma yana cikin jaruman wannan shiri na Farin Wata Sha Kallo. Shi ma ya muna ƙarin bayani akan rawar da zai takawa a cikin shirin.
Role ɗin da nake takawa a cikin fim ɗin nan wani difficult role ne, zan iya cewa kama role ɗin da ban taɓa yin shigan irin shi ba. Tun ga role ne na ina yin comedy, ban barkwanci, sannan kuma ina yin kuma negative kamar mugunta kenan. Eh to ai yanzu albishir da zan musu kore dai in ce kuran su jira su sha kallo. Dama sunan shi Farin Wata. To ku tsaya ku jira ku ga abin da za ku kalla a cikin Farin Wata.
Daga shi ne kuwa wasu daga cikin jarumai da ma'aikatan wannan shiri mai dogon zango na Farin Wata Sha Kallo su ma sun ƙara yi mana ƙarin bayani akan wannan shirin.
Sunana Umar Emi, music producer a cikin fim ɗin Farin Wata. Gaskiya season 2 ma akwai abubuwan gani sosai. Misali daga tsarin labarin da sababbin characters da aka zuba. So gaskiya mutane za su ga abin da ba su gani ba ma a baya. Kawai dai su tara.
Sunana Abdulrahman wanda aka fi sani da Babulaye. To ina taka role ɗin dai da na taka a wancan na farko, wato dan makaranta wanda ya ma Diana karama fyaɗe. Ai bambancin ya ɓaci kamar tazarar sama da ƙasa ne, saboda season 1 a kamar foundation ne, yanzu aka fara ginin. Dan shooting ɗin da komai ya bambanta da yadda mutane suka sani. An yi aiki sosai.
Sunana Shamsuddin Adamu wanda aka fi sani da Ancau. Akwai wani babban abin mamaki da ya faru a wani fim wani ba a taɓa yin shi ba tarihin industry, zero script. Wato shi daraktan da ke wannan directing gaba ɗaya fim ɗin gaba ɗaya shi zero, akan zero script ake tafiyar da shi. Amma kuma bari ka ga yadda fim ɗin yake ɗaukan hankalin masu 'yan kallo ta yadda ba za ka iya guessing ka ce ga abin da zai faru a gaba. Kuma yana da bambance-bambance tsakaninsa da ainihin season 1 da aka yi, wanda sai ɗan kallo ma tukuna ya kalla.
Sunana Jamilu Adamu Kocila. Tarihin masana'antar fim Ina tunani duk wanda ya kalla Farin Wata zai ce to Farin Wata kai ba zai ƙara kallon wani series ba sai Farin Wata ya ƙare.
A iya cewa sai an kalla.
Ban san ma me zan ce ma ba akan Farin Wata.
Sunana Fatima Hayatu a cikin shirin fim ɗin Farin Wata kuma Diana. Ina muku albishir da ku tsaya, za ku ga sababbin abubuwa da kuma abubuwa da dama dai wanda ba kuma kalla a season 1 ɗin ba, insha Allah.
Ni dai sunana Laila Adam. Ku je ku kalli wannan fim kin shahararren fim kin Farin Wata Sha Kallo. Na gode, ina muku fatan alkhairi.
Sunana Aliyu Musa Abdullahi, wanda aka fi sani da Aliyu Robert. Yanayin ma yadda muke ɗaukan wannan season 2 ɗin ya sha bamban da yadda muka ɗauki season 1. Bambancin kamar ƙasa da sama ne gaskiya. Yanayin cast ɗin, crew ɗin da sauransu, da yanayin yadda muke gabatar da aikin mu da yadda muke tafiyar da aikin mu gurin mutunta juna da ganin daraja da kimar kowa. Gaskiya kawai sai dai in ce musu kawai su jira Farin Wata season 2. Na tabbatar da cewa wayata kullum ina cikin cin caji.
Sunana Anas, wanda aka fi sani da Anas na Gudu. Wannan shiri da muke ɗauka mai suna Farin Wata season 2 ya zo muku da wasu abubuwa da ba ku taɓa tsammani ba. Wannan series ne irin series ba irin series ɗin da kuka saba kallo ba. Kamar yadda kuka sani, mun daɗe muna kawo muku series fina-finai iri-iri, amma ba a taɓa kawo kamar Farin Wata ba. Saboda in ka zauna kallon Farin Wata ba za ka iya sani ina aka dosa ba. So ba kamar sauran fina-finai ba ne da in ka zauna ka kalli scene ɗaya, biyu, uku za ka iya ba da sauran abin da ke gaba.
Sunana Zaharaddini Haya Tahir, wanda kowa ya fi sani na da Dini Tahir. Kuma wannan shiri ma dai namu ne. Saboda haka kuma shiri ne wanda ya zo da abubuwa wanda gaba ɗaya tunanin ɗan kallo ma ba zai san ina aka dosa a wannan shiri ba. Sai yana ta kallon sa, yana bibiyar shirin ne zai gane cewa ai ga ma inda aka dosa. Ba kamar sauran shirye-shirye ba ne da ake a Kannywood wanda zaka ga kana fara kallon scene ɗaya, biyu ka san inda aka dosa. A'a, no, shi Farin Wata ya zo da wani sabon salo ne wanda ba kowa ne ya san shi ba.
Sunana Abubakar Z Suleiman, wanda aka fi sani da Daɗin Sani Kandi, wato Dadi Sound Engineering kenan. Wannan season 2 ne na Farin Wata, ba abin da zan ce sai dai in ce sai godiya, saboda ina taka rawa ne ba sai na faɗa ma ba da gani. Misali, ni ne sound engineering na wannan season 2 gaba ɗaya. Masu kallon Farin Wata Sha Kallo da suka kalla season 1, ga season 2 nan muna ɗauka kuma yana nan zuwa muku. Kuma albishir da zan ɗauka musu shine, gaskiyar magana, to zan ba da nawa gudunmawa 100%, kuma insha Allah na san hakira sai na samu a wannan season 2 din, insha Allah.
Sunana Aminu Sera Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami. Farin Wata Sha Kallo season 2, ina taka rawar gani a ɓangaren wato kawalci. Ina ma dukkanin masoya wato kallon shirin fina-finan Hausa da masu kallon Farin Wata Sha Kallo wanda suka kalli wancan na farko, wato season 1 kenan, su ƙara zage dantse don kallon season 2, don ganin abubuwa da suke faruwa a ciki wanda insha Allah za ku yi mamaki sosai kuma za kuma ku ji daɗi.
Sunana Muhammadu Buhari Jibril, wanda aka fi sani da Gwaji. Muna yi wa mutane albishir cewa Farin Wata season 2 yanzu muna kan shooting, in Allah yadda zai fito musu nan ba da daɗewa ba. Kuma ina mai tabbatar da cewa shirin ya shirye gaskiya, ya fiye da sauran fina-finai da suke ake kallo. Wannan to gaskiya ya bambanta.
Sunana Abdullahi Isiyaku Kaya. Na taka rawa a wannan fim na matsayina na ɗan sanda, jami'in tsaro. Ina mai masa albishir da idan suka kalla, insha Allah labarin da ya kamata in ba su su za su ba ma kansu.
An yi artabu kenan.
An yi, shi yasa na ce sai sun kalla za su ga abin da ya faru.
Sunana Daddy Coach. Gaskiya season 2 zai fi season 1. Ina kira 'yan uwa da abokan arziki su tsaya su ga wannan series film ɗin nan namu, wanda shi mai faɗakarwa ne da ilmantarwa kuma da nishaɗantarwa. Insha Allah zai fi bi iznillahi ta'ala. Nan ne da su gani, domin har yanzu muna nan muna fafatawa da shi a gogan nawa. Sai an kalla. To thank you very much.
Sunana Sa'ad Sani, wanda aka fi sani da Real Cousin. Rawan da nake takawa, ni ne manaja na sarki. Duk wanda ya kalla season 1 ba kallo yi ba, to ya tare mu a season 2. Season 2 ne mun yi abubuwan da mutane za su kalla, za su yi nishadi. Akwai nishadi, akwai faɗakarwa, akwai abubuwa da dama. Don kuka duba kun ga abubuwan da muke is different kamar wanda muka a season 1.
Sunana Ahmad Alhassan Zango, wanda aka fi sani da Ahmad Sobe. Gaskiya rawan da nake takawa rawa biyu nake takawa. Ni lightman ne a wannan cikin Farin Wata Shakallo, kuma ina buga role ɗin jarumi. Wato albishir ɗin da zan ma masu jiran wannan fim mai suna Farin Wata Shakallo shine ku wanke idonku don ku tsaya ku sha kallo abin da ya fi na baya.
Anas Garba Gusau, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.